Using social DB ne shi ma muka yi saving data ɗin ni through social.set, amma mun yi amfani da commit button ne muka yi wrapping data ɗin a ciki. So duk abu ɗaya ne da yake yi. Shi kuma wannan, instead of mu yi wrapping data ɗin a cikin wancan object da muka yi, saka shi a cikin commit button, mun yi creating function ne da yake ɗauke da social.set ɗin tare da abubuwan da muke so mu yi saving. Then idan muka yi clicking, akwai on click event a cikin button, zai calling wannan function ɗin, sannan ya saving data ɗin. Bambancin su, za ku ga wannan ya ɗan fi ma wahala kaman, tunda wancan in ka sa commit button ɗin kai passing data ɗin a ciki, shikenan. Wannan kuma data ɗin mun yi setting nashi a cikin wannan social.set function ɗin, sai muka yi saving data ɗin a nan kenan. Za mu iya duba shi mu ga yanda yake a nan kamar haka. So a nan za mu ga akwai save data function ne, and then akwai kuma wannan another function ɗin wanda social DB ya bamu da za mu iya accessing social DB mu saving wani abu ko kuma mu retrieving. Wannan post object ne, sannan a cikin shi kuma akwai main object da yake da property and value. Property namu ga shi shine types and value ɗin kuma shine post. Nan kuma property namu shine text and then value. A ƙasa kuma muna da condition if not context dot account ID, return please login. Mun yi magana a ɗazu, akwai context dot account ID da zai retrieving current account ID da yayi babu account ID instead of amfanin sa condition, then zai display please login, ma'ana babu wanda ya login ID, sannan zai ci gaba sai ya display abin da yake nan. To abin da yake nan ɗin shine wannan paragraph ɗin and then a button. Za mu iya So network ɗin ne yanda za mu gani kamar wancan ne da ya nuna mana account ID da za mu yi saving, sannan ya nuna mana shi object ɗin da kuma nested object da muka yi creating. And then waɗannan su ne abubuwan da za mu yi saving kenan. And then in muka yi clicking save, zai yi saving a kan social DB ɗin. So akwai Akwai near.org da za mu iya shiga /sandbox, shi ma za mu iya rubutu da shi, za mu iya rubuta code namu. Yana providing wani editor ɗin ne again. In ba za ka yi amfani da wancan ba, za ka iya amfani da wannan kamar yadda za mu gani a nan. Clicking a nan shine idan ka zo can sama za ka ga akwai links da dama, akwai discover, shine nake so na nuna, akwai components. Shi blockchain operating system ɗin gaba ɗaya, component ɗin da aka yi building akan NEAR, akwai 17,680 components. Latest component ne da aka yi, da mutane suke pushing, suke editing, suke saving. Za mu iya ganin su a nan. More than 17,000 components. To za ka iya searching component da kake nema a nan, like bari mu duba register form da muka yi gan shi a baya. Zai yi searching, sannan za mu iya ganin abin da ke ciki. So abin da nake so na yi bayani a nan shine, akwai abubuwan da idan kana so ka yi building ba sai ka rubuta daga farko ba. Maybe akwai abin da an riga an yi, za ka iya adding nashi a cikin app naka, sai ka haɗa da kai kuma wanda ka rubuta. Yanzu ga wanda muka yi searching, za ku ga sunan component ɗin a nan, and then wannan sunan account ID ɗin ne na wanda ya rubuta code ɗin yake kan account nashi. Za ka iya buɗewa directly here, za kuma ka iya viewing detail ɗin. Shi ma zai nuna maka source code ɗin kamar yadda yake a nan, and then za ka iya previewing kuma ka ga abin da ke akwai. So akwai explorer na component ɗin nan da za ka yi amfani da shi wurin previewing datas daga different profile haka ko daga profile naka. Kamar yadda muka nuna a cikin code, to za ka iya duba abubuwa daban-daban daga explorer ɗin. Zan yi searching mu gani, amma ga link ɗin nan ma na buɗe. Shi ne near.social mob.near/widget/explorer. Wannan shi ne account ɗin wanda ya building explorer ɗin, and then wannan shi ne page ɗin gaba ɗaya. So kamar yadda muka gani a nan, kamar explorer ce for NEAR social ɗin, za ka iya rubuta ID ɗin da kake so ka nemo wani abu daga ciki kamar yadda za mu gani a nan. So kamar yadda muka gani, kamar yadda muka gwada a can ya bamu image da links ɗin, background image da kuma suna. To shi ma ta nan explorer ɗin, maybe idan kana so ka ga abin da ke ciki ne, ba ka ga yanda yake ne ko yanda structure ɗin abubuwan suke ko profile ɗin ko post. Okay. So dama wannan shine abu na ƙarshe da nake bayani a kai. Daga nan kuma insha Allahu shi kenan.
Bari na yi rounding up. Sannan in za ka yi amfani da Explorer ɗin, za ka iya visiting graph banda profile. Za ka iya visiting graph, za ka iya duba mutanen da ka yi following a nan directly through the Explorer ɗin kenan, banda profile. Sannan in kana da wani badge akan profile naka, za ka iya dubawa da abubuwa dai da dama haka, wanda nan gaba in za mu yi workshop na gaba, za mu duba inda za mu iya putting nashi into practice a building wani app da zai haɗa duka waɗannan abubuwan gaba ɗaya. So ina tunanin daga nan kuma mun zo ƙarshen wannan, sai kuma Allah ya kai mu na gaba. Wassalam.